Yace in kaga kuma kabarin mutum bai yi kyau ba, to duk abin da zai biyo baya tashin hankali ne. So wannan shine asali darasin da ake ɗauka in an je kabari jama'a. Kabarin nan na kowaye, na annabi ne, izina ake ɗauka da darasi. Na bayin Allah ne, mutanen kirki, izina ake ɗauka da darasi. Bal ko na arna ne, ɗaukan darasi ake da izina. Kamar yadda wata ran ma'aiki alaihi salatu wasalam yana tafiya, aka zo wucewa daga wasu kaburbura guda biyu, yake cewa innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min bawlihi wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima. Ya musu dai ishara akan ga abubuwan da mutanen nan suke cikin kaburburan suke fuskanta a yanzu. Sa'an nan banda wannan, ma'aiki alaihi salatu wassalam har wata ran da ya ga yadda sahabbansa kamar ba sa ɗaukan darasi na musamman da ya kamata su ɗauka in sun je makabarta, yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, laula Allah ta dafanu, wallahi ba dan kada a rasa masu kai gawar wani daga cikin 'yan adam ba, ya ce la da'awtu Allah an yusmi'akum azab al-qabr alladhi asma'. Yace da na roki Allah subhanahu wataala ya dinga jiyar da ku abin da nake ji in na shiga makabarta na azabar kabarin mutane. A ce ka shiga, kafin a ce an yi abin da aka yi, ka ji wancan na ihu, ka ji sowar wannan, ka ji bala'in da wancan ke ciki, ka ji so inda ba dan kar mutane su dinga zuwa makabarta, manzo Allah ya ce wallahi da sai na roki Allah ya dinga jiyar da ku. Wanda shi manzo Allah yana ji idan ya shiga, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa yanayin sa yake zama daban idan ya shiga makabarta. So duka waɗannan abeban su ne saƙonni da ake isarwa muminai idan sun je makabarta. Me yasa har addu'ar da ake ana assalamu alaikum ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin wa inna insha Allah an qaribun bikum lahiqun? Mutum in ya zo ya musu sallama zai ce a mu ma muna nan tafi bayan kafin ya shiga makabarta. So duka wannan saƙo ne na cewa asali dalilin zuwa makabarta ba shine dan a nemi bukatu daga gurin mutanen da suke kwance ba, shine kai ka ɗauki izina akan wannan zuwan da kake yi. So sai ake ƙoƙarin juya wannan ma'anar saboda nisa da aka yi da addini da karatun addini. Wani zai shiga makabarta ba wai dan ya ɗau darasi ya gyara bayansa ba, a'a, zai shiga ne saboda ya roƙi bukatunsa a gurin wani waliyi ko wani bawan Allah da yake kwance a wani wuri daga cikin wuraren da wato aka binne shi. Wanda wannan zahiri kamar yadda muka ambata ya saba wa hadafin ziyartar kabari ko ziyartar makabarta, mai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata hatta zurtumul maqabir.